Zan kare a rayuwa na ba abin da na sani. Ci abinci in kwanta, dan makarantar nan da ake yi ma na zamani ban sani ba. Bare kuma yanda zan bauta wa Ubangiji.
Ras. Allah sarki. Ai wannan ma baiwa ce. Ashe dai damun ana ta yi da mu ba mu sani ba. Mun tsole ma mutane ido. Kayya. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah, tunda dai mun zo ma wasu nan. To amma ba yadda za a yi da mu, mun zama ciwon ido, sai haƙuri.
Ke bara ki ji in gaya miki. Na fi ki asali, na fi ki sani komai na rayuwa.
Ke? Har ke kin isa ki ce kin fi ni komai? To bara in gaya miki, baki fi ni hasali ba, baki fi ni komai ba, ba abin da kika fi ni da shi.
Yanda za mu bauta wa Ubangijinmu.
Haba dan Allah, me yake damun ku ne? Za ku kalli junan kuna gaya wa junan ku irin wannan maganganun kamar ba ku san me kuke yi ba.
Ke bari ki ji in gaya miki. Duk abin da zaki gina ki gina iya haurinki, in ba haka ba zaki yi mutuwar bakar tasa.
Allah sarki. Ai wannan shine ikon Allah. Ana ruwa kuma ga iska. Ai kin san duk wanda ya ci huta horo ne, kuma ba a horon horarre sai dai a maida asarka baya. Ni na miki gaba. Sai dai haƙuri. Ba yadda za a yi da mu. Kuma yarinya in ta in daka sa mata shegen duka dan ni ba san arki bace ba. A haba da Allah. To ai ke baki sani ba. Idan kika ce zaki da ni zan naka sa miki shegen duka.
To bismillah.
Haba da Allah. Ni dai